Gwamnati Najeriya ta kulle Binance. Duk masu yin using da Binance, a 'yan kwanakin nan an yaɗa sanarwar cewa gwamnatin Najeriya ta dakatar da Binance da aiki a Najeriya. Domin menene? Domin daidaita kuɗin naira da yake ta faɗuwa, wanda ake zargin irin waɗannan kamfanonin na cryptocurrency wanda suke ba wa kuɗin darajar da bai dace ba, wanda yake ƙara ɗaga darajar kuɗin a kasuwar bayan fage da kuma hannun gwamnati. Wanda ya zama cewa har an samu dambaruwa na kama ma'aikatan Binance guda biyu a Najeriya, wanda aka kama su kuma sannan aka ci tarar kamfanin. Amma dai tarar kamfanin da aka ce, kamfanin ya fidda wata sanarwa akan cewa dukkanin wanda suke da kuɗi a cikin Binance, in dai har kana da kuɗi ne, to za a daina amfani, Binance zai daina amfani da naira. Binance zai dukkanin, in dai kana da kuɗi, kai converting ɗinsa zuwa dala ko kuma USD. Idan kai converting ɗinsa zuwa USD, za ka ci gaba da amfani da. Idan kuma baka yi converting ɗinsa ba, to kai tsaye za su yi maka converting ɗinsu to USD zuwa dai wani lokaci da suka saka, wanda ni na san a yanzu haka wannan lokacin ya riga ya wuce, har sun ƙaddamar da wannan tsarin nasu. To ya za ka amfani wannan abun? Wannan abun su Binance yanzu haka in zaka shiga application ko kuma zaka shiga website na Binance, kai tsaye zaka iya shiga ka je ka yi login na account ɗinka ba tare da ka samu wata damuwa ba. Kuma sannan zaka iya yin transaction na P2P haka, P2P transaction, kuma har yanzu ana yin transaction da naira a Binance. Amma dai to me yasa gwamnati ta ce ta rufe wannan hanyar? An ba hukumar da ke kula da ɓangaren cewa su rufe manhajar da ta zama cewa ta Binance ce. Amma dai kuma abin tambaya a nan shine, iya manhajar Binance za a rufe ko kuma sauran manhajoji duk gaba ɗaya sai an ba a rufe su? Shine dai abin da ba mu sani ba. Akwai Binance, akwai crypto.com, akwai kuma Bybit da dai sauransu. Akwai sauran manhajoji da dama wanda wasu manhajojin 'yan Najeriya ne kamar Luno haka da dai sauransu. Za a gani su ma na 'yan Najeriya ne, ana hada-hada ta cryptocurrency a cikinsu. To shin su ma za a bi su ne a rufe su, kuma za a wannan abin zai tafi ne kawai zuwa ga babbar wato Binance? Kar ka manta kai following ɗin wannan page namu, mun gode.